A daku da ƙarfin shi, a daku da abin nan. To me mafita? Shine malaman su haɗa kansu, maimakon ku yinka musu kan abin da bai da la yusmin wa la yughni min ju, kuna kowa na ƙoƙarin nuna wai baka san wani abu. Duk lokacin da kai ƙoƙarin yunkurin nuna mutane ana alim, wallahi sai Allah ya nuna ma mutane wa anta jahil. Sai ya nuna professor kaza, sai ka ga ya kwafta wani kuskuren da ɗan ƙaramin primary ma ba zai yi ba, domin kana sun nuna wa mutane menene. Saboda haka a bar musu. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Ba wanda yake wai shine yafi kowa ilimi, babu shi. Ka san wannan, baka san wannan ba, ka san wannan, baka san wannan ba. Saboda haka maganan ma alfahari da ilimi bai taso ba. Ku haɗa kanku in kuna so ku tsirar da wannan al'umma. Malamai ku kaɗai kuka rage. In kuna so ku tsirar da wannan al'umma, ku haɗa kanku, ku cire jayayya da rigima da abubuwan da yake ba sa da amfani, ku cire su daga saha, ku kai mai da mutane akan abin da zai amfane su. Yanzu mutane yunwa suke ji, me za a yi a taimaka mu wannan? Shi yasa game da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi kun ji na rantse muku da Allah, wallahi ba wasan yara ba ne, ba wasan yara ba ne. Jigajigan manyan malaman da Allah ya ajiye su suke cewa khudh hadha wa da hadha, ɗauki wannan ka bar wannan. Wani lokaci su ɗauki sahihi da suka inganta, kuma wani lokaci su ki ɗaukan sahihin da suka inganta shi a sanadi, domin yana karo da wani abu wanda ya fi shi, koko don wani dalili. Da ifin da suka cewa da ifi ne suka yarda shi, kuma wani lokaci sai su ɗauke shi su yi aiki da shi. Saboda haka ana ɗiba daga sahihi, ana ɗiba daga hasan, ana ɗiba daga da'if. Amma dan mu bi ƙa'idan muhaddithin, wannan hadisin sahihul isnad. To amma akwai wani abu da ke ƙara ingantar da hadis, alwaqi, shine ake kira da la'ilin nubuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wata magana sai ya zo ya faru, da ya faru shikenan hadisin ya inganta, ya tabbata, babu makawa na inkarin shi, babu kai ƙofar inkarin shi. In ya faru ya tabbata dukan shi. In kuma ka karyata shi, ka karyata manzo Allah, kuma karyata manzo Allah kuma kafirci ne. Shine za ku ga Allah ya kawo mana sauƙi a cikin ƙasar nan. Amma kun ga malamai suna musu, ku ce kai ba shi ya dame mu ba, ba shi ya dame mu ba abin da kuke yi. Shin akwai hadisin ahad ko ba ahad? Wannan matsala ku ce, ba matsalar ka bace.